'Yan bindiga sun sace ɗaliban Jami'ar Nasarawa. Wasu ƙasashen Turai da Amurka sun sha alwashin taimakawa Isra'ila a yaƙin da take yi da Falasɗinawa. Kotu ta ɗaure Manjo Janar bisa laifin sata. Mazauna ƙauye sun cinye giwar da ta fito daga gandun daji a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. Sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da ɗalibai huɗu na Jami'ar Jihar Nasarawa da ke garin Keffi. Bayanai sun nuna cewa an sace ɗaliban ne a ranar Talata a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai samame a gidajen kwanansu da ke unguwar Kare a ƙaramar hukumar Keffi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar DSP Rahman Nansel ya tabbatar da lamarin a wata tattaunawa ta wayar tarho. Ya ce da sanyin safiyar Talata ne rundunar 'yan sandan ta jihar ta samu kiran gaggawa cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani gida a unguwar Kare. Rundunar tana sane da sace mutanen da aka yi da misalin ƙarfe 12:55 na dare, yayin da aka samu rahoton cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba da suka mamaye wani gida da ke unguwar Kare Keffi a jihar ta Nasarawa. Ƙoƙarin da aka yi na bin sawun waɗanda suka aikata laifin ya ci tura, amma dai an fara farauta domin kuɓutar da ɗaliban, inji kakakin 'yan sandan. Ƙasashen Faransa da Jamus da Burtaniya da Italiya da kuma Amurka sun fidda wata sanarwar haɗin gwiwa inda suka yi Allah-wadai da harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila, tare da yin alƙawalin taimakawa ƙasar wajen kare kanta. Sanarwar dai ta biyo bayan ganawar da Firaministan Burtaniya Rishi Sunak da Shugaban Amurka Joe Biden da Emmanuel Macron na Faransa da Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da kuma Firaministan Italiya Giorgia Meloni suka yi ta wayar tarho. Ƙasashen sun bayyana rashin jin daɗinsu kan harin da Hamas ta kai Isra'ila, wanda suka bayyana a matsayin na ta'addanci, musamman yadda suka ce ƙungiyar ta kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba tare da kama wasu da ta yi. Shugabannin ƙasashen sun ce cikin kwanaki masu zuwa za su ci gaba da haɗa kai a matsayinsu na aminan Isra'ila don tabbatar da cewa ta iya kare kanta da kuma shimfiɗa sharuɗɗan samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar da hare-hare kan Isra'ila, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar sama da mutane 900 daga ɓangaren Isra'ila tare da raunata wasu sama da 1,000. Wata kotun sojan ƙasa ta musamman a Najeriya da ke zamanta a Abuja a jiya Talata ta gano wani tsohon manajan darakta na kamfanin hada-hadar muhalli na sojojin Najeriya wato Nigerian Army Properties Limited, Manjo Janar Umar Muhammad da laifin satar wasu kuɗaɗe na kamfanin. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito cewa an gurfanar da Muhammad ne a kan tuhume-tuhume 18 da suka haɗa da karya takardar almundahanar kuɗaɗe, haɗa baki da sauransu. Sai dai wanda ake zargin ya musanta laifin da ake tuhumarsa da shi. Sai dai a ci gaba da zaman kotun a jiya Talata inda aka yanke hukuncin, kwamitin mutum takwas ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar James Meyem ya bayyana cewa an samu babban hafsan sojan da aka yankewa hukuncin da laifi 14 cikin 18. Wayam ya bayyana cewa an gabatar da ƙara ta ɗaya ne ƙarƙashin sashe na 381 ƙaramin sashe na 1 Na kundin laifuka sakin layi na 38 na Tarayyar Najeriya, kuma ana hukunta shi a ƙarƙashin sashe na 390 sashe na 7, inda ya gabatar da cewa an gabatar da tuhumar ne bisa sashe na 114 na Dokar Sojoji sakin layi na 20 na shekara ta 2004. Kwamitin ya bayyana cewa lauyoyin masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaidu 24, yayin da wanda ake ƙara ya kira shaidu biyu kacal. Bayan haka, hukuncin da Wayam ya yanke ya bayar da umarnin a ɗaure babban jami'in a shekara 5 a kan kowane laifi bisa wasu laifuffukan da aka aikata, yayin da wasu kuma na da shekaru 7 da kuma shekaru 2, 2 da 2. Mazauna wani ƙauye da ke maƙwabtaka da gandun dajin Virunga a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun kashe tare da cinye wata giwa da ta fito daga gandun dajin. Malaman dajin sun ambato mazauna ƙauyen da ake kira da Waiwinguru, waɗanda ke cike da murna na cewa wannan tamkar nama ne daga sama gasasshe. Ƙungiyar masu aikin kare gandun dajin sun wallafa a shafinsu na X, wanda aka fi sani da Twitter, cewa babu tabbas kan ko 'yan tawaye ne suka kashe giwar ko kuma mazauna ƙauyen. Kafar yaɗa labaru ta AFP ta ruwaito cewar a makonnin da suka gabata ne wasu matasa suka lalata shingen gandun dajin, lamarin da ya baiwa giwaye biyu damar ficewa. A yanzu ba a san wane hali ɗaya daga cikinsu yake ba. Virunga wani shahararren gandun daji ne da ke tsakiyar yankin da ke fama da rikici kusa da iyaka da Uganda da kuma Rwanda. Shafin gandun dajin ya ce giwaye 589 ne suka shiga gandun dajin a shekara ta 2020, lamarin da ya sanya yawan giwayen da ke cikin gandun dajin ya kai 700. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa wani lafiya.